Kar mutum na korar mutane a kogi, da labarin yi wa agwagwa sabon takalmi saboda ciwo a ƙafarta. Haka ma za ku ji mace ta farko a duniya makauniya kuma kurma ta zama likita.
Duniyar mamaki.
Waɗannan da Shirin Abbas Abubakar, mazaunin ƙauyen Kinsanyif a cikin ƙaramar hukumar Bassa ta jihar Plateau, ya bayyana ma duniya dalilin da ya sa ya kashe matar kawunsa.
Abba ya bayyana cewa ya kashe matar ne sakamakon zarginta da yake yi da kashe wani gudan kawun nasa, sannan ya ƙara da cewa ita ce wadda ta kashe masa shanunsa. Abbas ya bayyana hakan ne yayin da 'yan sanda suka gabatar da su a gaban manema labarai babban ofishin 'yan sandan jihar Plateau a ranar Alhamis 21 ga watan Nuwamba, inda ya ce matar ta tabbatar da kisan kawun nasa ta hanyar cika baki da nuna isa, sannan ta yi barazanar kashe shi shi ma da dangin su duka. A gaskiya dai bana cikin hayyacina a lokacin da na aikata wannan laifin. Ji na yi kamar asiri aka yi min. Amma bayan na aikata laifin sai kuma na fahimci girman abin da na aikata. A yanzu na yi da na sanin laifin da na aikata, in ji shi. Da yake bayanin yadda kanin mahaifin nasu ya rasu, Abbas ya ce, ba shi da lafiya ne, a lokacin muna kan hanyar kai shi wurin wani mai maganin gargajiya. Sai ya fara kiran sunanta yana zarginta da yi masa asiri. Ita da kanta ma ta tabbatar min cewa ita ta kashe shi. A nasa jawabin, kwamishinan 'yan sandar jihar Isa Akinmoyede ya bayyana cewa a ranar 13 ga watan Nuwamba ne wani mutum mai suna Mai Talla Bako ya kawo mana rahoton daga ƙauyen Kisayi cewa wani ɗan bindiga ya kashe masa mata mai suna Fatima Mai Talla. Sai dai kwamishinan ya ce Mai Talla ya bayyana musu yana zargin Abbas Abubakar, Haruna Umar da Hadiza Abdullahi da kisan matar tasa, musamman saboda makiyan Fatima ne. Daga nan sai 'yan sanda suka kama su, kuma yayin da yake amsa tambayoyin ne Abbas ya amsa laifinsa, har ma ya jagoranci 'yan sanda zuwa inda ya ɓoye bindigar tasa, inda muka gano wata bindiga mai baki ɗaya. Amina Attahir Ilyasu, Duniyar Mamaki.
To Allah ya ƙara tsare mu da tsotsayi da kuma mummunan ƙaddarori. Zainuddin na ɗauke da rahoton wata matashiya mai suna Asiya da ta faɗa mummunan hali saboda auren dole da ake shirin yi mata, da yanzu take hannun hukumar Hisba a nan cikin garin birnin Kebbi.
Asiya matashiya ce 'yar kimanin shekaru 17 da ta gudo daga garinsu da ke Marina a karamar hukuma da ke Banza, ta shigo uwa duniya domin gujewa tsangwama da take fuskanta daga kanin mahaifinta da kuma auren dole da ta ji ana shirin ɗaura mata da wani ɗan shaye-shaye. Ga dai bayanin daga bakinta.
Dama kanin babana na ya kai ni gida ne, da ya kai ni gida ne, to ita kishiyar matar shi guda ba ta suna, tana yin wasu bakankannin magana, kuma ko ta abinci ba ta saurin bari ɗiba, sai kowa ya ɗiba, kowa ya ɗibi rabo ne.
To kaman baki da iyaye ne da kike zaune hannun shi?
Ina da shi, yace yana iya riƙe ni, da ya riƙe ni har da inoni na ana kai musu, yana suna cewa to in yi hankuri, tun da shi yace yana riƙe ni. Ina ta hankuri, ina ta hankuri har da yana hito.
To akwai wani dalili da yasa ya ce yana so ya riƙe ki, ko kuma haka kawai ya ji yana so ya riƙe?
Cewa in na samu miji a yi min aure, to shi na da shi na da ya ce in na samu miji in yi a yi min aure, yana iya min aure, yana iya biya min komi. To yana da wata ɗiya babba, to tana da wani saurayi likita na, to shi na ce to in an gama auren su, in na samu saurayi ana yi min aure. To daga nan na hito.
A to me yasa kika fito ke da aka ce in kin samu saurayi a miki aure?
Mata abin da ta kai min ni shi yasa ya ishe ni, kuma na ji an ce wani ya hito, wani ɗan shaye-shaye ya hito, an ce za a ɗaura min aure da shi. Shi na ni kuma na ce ba ni so ne, na gudu.
To da kika gudu daga can Marina sai kika zo ina?
Sai na tafi birnin Kebbi.
Dama kin taɓa zuwa birnin Kebbi ne ko kuma shine ranar ki na farko na shigowa birnin Kebbi?
Rana ta ta farko kenan.
Da kika zo hannun wa kika shiga, sa'an nan kamar kwana nawa kika yi, sa'an nan me ya faru kuma?
Kwana na 3 yau, wani mai mashin na mai tasi hannun shi na shiga, sai ya kai ni gidan aboki ne. Da ya kai ni gidan aboki ne na kwana ɗaya, an ka sai min kaya kala guda da hijabi kala guda. An ka koma kwana na biyu, sai ya ce to ya kamata in yi gida dan ana can ana bidana. Sai na ce in yi gida wa bancin na hito kuma sannan zaka ce in gida.
Sai na ce gaskiya ban iya koma gida.
To yanzu wa ya kawo ki hannun 'yan Hisba?
Wata mata.
Ya aka yi har ta iya gano ki ta kawo ki nan?
Gidan 'yan sanda an ka kai ni.
Ya aka yi kika shiga hannun 'yan sanda?
Wani na ya gama da ni bisa hanya yana kuka, wani an shi min kuɗi. Shi na sai ta ce, sai ya to ya ce lahiya, na ce wani na an shi min kuɗi, sai ya kai ni wurin 'yan sanda, ya ce ila 'yan sanda sun ta ila in gane shi, na ce ni ba garin gama nake ba bale in gane shi. Shi na sai sun ka riƙe ni har na kwana wurin su. Da na kwana sai ya ta waye, ya ce yana haɗa ni da wani wata ta to ta ɗauke ni ta kawo ni nan ga. Shi na sai ya haɗa ni da ita ta kawo ni.
Yanzu idan aka ce ana so a maida ki gida, kamar zaki aminta?
Ko da dai an ce ana maida ni gida, sai dai na samu ko da miji na murna in ai ma aure da shi, amma in ban ta da miji ba gaskiya abun ga kanan baba na gaskiya wanda ya ce in nan tun da ya riga ya rantsuwa bai ɗeba kafara da shi.
Malam Mahmud Giza shine mataimakin shugaban Hisba a nan birnin Kebbi. Ya ƙara mana haske kan yadda Asiya ta shigo hannunsu da kuma ƙara jan kunnen yara da su jure wurin bin turba da iyaye suka ɗora su a kai.
To wannan yarinya an kawo mana ita kuma mun zauna da ita mun bincika, ta nuna alhaƙiƙan sunan garinsu Marina. A Marina kuma a cikin Bunza Local Government ne. To binciken da muka yi ta nuna mana cewa iyayenta suna son su haɗa ta da wani bawan Allah wanda ita ba ta son shi. Saboda haka aka nuna sai ta aure shi. To da haka ne ta nuna ba ta son shi, shi no ta yiwo nan Birnin Kebbi. To muka tambaye ta nan Birnin Kebbi wa ta sani, ta nuna mana bata san kowa ba. Tsakanin 'yan makarantar da mai gidan haya nan ne sun ka ɗan samu wani hatsaniya, ita kuma sai ta sake dawowa nan Birnin Kebbi. Da ta zo nan Birnin Kebbi kuma sai ta faɗa hannun wani bawan Allah kuma ko mai shike sai suwa ta ce mai sai da mai, shi kuma ya sake ɗaukanta ya wuce da ita. Bayan ya wuce da ita kuma sai shi wannan mai akwai wani abokin shi direba, shi wannan direban kuma sai ya kwashe ta da nan ya wuce har Sokoto da ita. Sun ka tafi Sokoto tare kuma ya sake maishe ta nan Birnin Kebbi. Da ya zo nan kuma ya kai ta wani wuri ta kwana. Bayan ta kwana, sahiya ta waye, ta ce ta ga ita ɗaya cikin gida, sai ta hito ta ce ma wani ɗan kabu-kabu shi kai ta wani wuri. Ya ɗauko ta ya ajiye ta, sai ta bashi 500. Da ta bashi 500 sai gudu 500 ɗin, sai tana kuka. Nan ne 'yan sanda suka ganta ga hanya, suka kama ta, suka yi mata tambayoyi, suka gane lalle ita ya wace ya wace ɗaya ta hitoyi, sai suka kawo mana ita a nan Hisba office. Yara na wannan zamani ba su jin maganar iyayensu. Alal misali, ko yaushe nan ofis hahita ma ba mu samun yi, ko yaushe cikin abubuwa ne na yara ƙanana da tsakaninsu da uwayensu, uwayensu su ce su yi kaza su kiya, a ce su yi menene su kiya.
Yanzu dai Asiya tana hannun hukumar Hisba da ke nan birnin Kebbi, inda suke shirin mayar da ita hannun iyayenta a garin Marina. Ƙarshen rahoton kenan, Zainuddin Jibir, Duniyar Mamaki.
To Allah ya kyauta, Hausawa dai na cewa gani ga wane ya ishi wane tsoron Allah. Wani saurayi mai shekara 26 a duniya ya kashe wata mai ciki kuma makwabciyarsa da ta dame shi da tambayar yaushe zai yi aure, abin da yake ɓata wa saurayin rai. Ga dai uwar gida ga Abujega.
Wani saurayi mai shekaru 28 a duniya ya kashe wata mata mai ciki kuma makwabciya a gare sa har lahira. Makwabciyar tashi ta dame shi da tambayar yaushe zai yi aure ne, abin da ya bata ma saurayin rai fiye da tunaninta. Akwai yiwuwar saurayin ya ƙara rayuwar shi a gidan kaso sakamakon ajalin Asiya da ya yi a ranar 19 ga watan Janairun shekara ta 2018. Wannan lamarin ya faru ne a Kamfun Pasijang da ke ƙasar Indonesia, kamar yadda Asrun Awani da Sinar Harian suka ruwaito. Saurayin mai suna Faiz Nurdin na zaune a gaban gidan shi ne lokacin da makwabciyar shi mai ciki ta same shi. Asiya mai shekaru 32 a duniya ta saba tambayar makwabcinta lokacin da zai yi aure. Wanda ake zargin ya ce matar ta ce mishi, "Ka yi maza ka yi aure, saura na ta yin aure, me yasa ka ƙi yin aure har yanzu?" Waɗannan kalmomin sun ɓata mishi rai sosai. Daga baya ya shiga gidan Asiya da zuma ziyartar ta, inda ta yi mishi iso a falo. Ta juya don shiga ɗakin barcinta kawai sai Fa'iz ya bi ta a baya tare da tura ta kan gado. Mai ciki ta yi ƙoƙarin kare kanta ta hanyar cizon saurayin, amma hakan bai yiwu ba.
Ya tsere tare da barin inda abin ya faru, amma jami'an tsaro sun kama shi. A yayin da ya niyyar guduwa bayan sun harbi kafar shi da bindiga. An gano cewa wanda ake zargin zai ƙara rayuwar shi ne a gidan kaso. Idan za mu faɗi gaskiya, da yawa daga cikinmu ana musu irin waɗannan tambayoyin masu ƙuna zuciya. To sai dai da yawa mukan manta da cewa mutuwa tare da aure duk lokaci gare su, idan lokacin su yayi ba makawa sai ka yi su. Tabbas tambaya akwai ban haushi, amma kuma baya nufin mu illata masu mana waɗannan tambayoyin. Fatan mu a koda yaushe Allah ya ji kan waɗanda suka riga mu gidan gaskiya, ya sa mu ishe su tare da alkhairi. Ƙarshen labarin kenan. Hanna Hassan, Duniyar Mamaki.
Duniya kowa da rabo ne. Duniya.
Allah. Shirin Duniyar Mamaki ne ke zo muku daga nan. Mace ta farko a duniya makauniya kuma kurma ta zama likita. Nafisa Jega, ya wannan labarin?
Alexandra Adams budurwa ce mai shekaru 25 da ke shekara ta huɗu a fannin karatun likitanci. Za ta kafa tarihin zama likita ta farko makauniya kuma kurma. Rahotanni daga jaridar Daily Mail ya nuna yadda kurma kuma makauniyar ɗalibar ke amfani da na'urar jin magana domin ƙarfafa shiga sauti a kunnenta. Ta ce da yawa daga cikin marasa lafiya na ƙarfafa mata gwiwa, amma abokan karatunta na ganin kamar lalurar ta za ta hana ta cimma burinta. Alexandra ta tuna yadda wani babban likita ya ɓata mata ranar farkonta da ta fara zuwa asibiti domin sanin makamar aiki. Babban likitan da ya buƙace ta ne da ta koma gida, saboda a cewarsa ba za ta iya duba mara lafiya ba. A ranar farko a asibiti, wani babban likita ya same ni ya tambaye ni idan ni mara lafiya ce ko zan iya bari na kasasshiyar likita ta duba ni, in ji ta. A take ya sanar da ni cewa gashin me yake damunta. Da fatar Amira kin iya magana kurame. Karshen labarin kenan. Nafisa Shehu Hamza Jega, Duniyar Mamaki.
Duniya kowa da rabo ne. Duniya kowa da abu ne.
Lallai masu iya magana sun ce idan baka mutu ba to ba a gama haihuwarka ba. Mrs. Abujega, ya labarin agwagwar da aka yi wa sabon takalmi saboda ciwon kafa?
An yi wa agwagwa sabon takalmi saboda ciwon da take fama da shi a kafarta. Wani likitan dabbobi a garin Tennessee mai suna John Diden ya yi wa wata agwagwa takalmi da abin hada tabarma. Agwagwar da ake kira Jenny. Likitan asibitin dabbobi na Rocky Top Dr. Matt Cullen ya ce wanda ya mallaki Jenny ya fahimci idan agwagwan na tafiya tana ɗingisa, don haka ya nema mata takalmin da zai taimaka mata idan tana tafiya. Dr. Matt ya ce agwagwa tana ɗauke da lalurar da ke sa ba ta iya tafiya ko ina. Wannan agwagwa tana yawan jin zafi a tafin kafarta idan tana tafiya. Hanna Hassan, Duniyar Mamaki.
Da ya shekara 18, ga dai Nafisa Jega da cikun labarin.
Bayan shekara 18 da yama wani mutumin ƙasar Vietnam tiyata a wani asibiti sakamakon yawan ciwon ciki da yake fama da shi, likitoci sun yi nasarar ciro almakashin tiyata da likitoci suka manta da shi a tiyata baya da aka yi masa. Likitocin sun manta da almakashin ne shekaru 18 da suka wuce a cikin cikinsa. Mara lafiyan mai suna Mabanhat da yanzu yake da shekara 54, an yi masa tiyata ce bayan ya yi haɗarin mota, kuma bayan bincikarsa sai aka gano an mance da wani ƙarfe a cikin cikinsa. Mabanhat ya ce likitocin sun mance da almakashin ne bayan sun yi masa ɗinki, sai a ƙarshen makon jiya ne aka ciro masa almakashin. Hoton cikin da aka yi masa ya nuna cewa almakashin ya kai tsawon inci 6, kuma an yi masa tiyatar awa 4 kafin a cire almakashin. Mataimakin shugaban gudanarwar asibitin da ke da nisan mil 1 a arewacin garin Hanoi, Mr. Nguyen Trong Han, ya faɗa wa kafar labarai ta AFP cewa Maban yana samun sauƙi bayan ya kai kimanin shekaru 20 yana cin abinci, yana shan abin sha tare da gudanar da harkokinsa lafiya duk da almakashin da ke cikinsa.
A ƙasar Colombia da aka gano tana fama da ciwon yawan bacci wanda
Saratu Sanusi, Duniyar Mamaki.
Ta lokacin da ya shiga shago yana yin fashi a gefen hanya. Shafi'u Shehu, ya ake ciki?
Ranar Lahadin da ta gabata ce da misalin ƙarfe 6 na safe wani mutum mai suna William Kelly ya ajiye motarsa ƙirar 1992 Chevy Pickup A birnin Washington da ke Amurka bayan ya kwana a mashaya. A cewar William, ya bar mabuɗin motar akan kujerar motar kafin a sace ta. A yayin da William yake cikin shagon yana fashi, sai wani mutum ya taho akan babur ya ɗauke mabuɗin motar, daga bisani ya ɗauke motar. Bayan da William ya fito daga cikin shagon da ya fashin, sai ya nemi motar sai ya rasa. Daga nan ne sai ya kira 'yan sanda domin taimakon su cewa an yi masa sata. Sai dai kafin William ya nemi agajin 'yan sanda, sun riga sun ba da umarnin tsare shi. A lokacin da 'yan sandan suka tsare William mai shekara 42, ya ce ya shiga shagon sayar da barasa ne don ya biya bukatarsa a banɗaki, amma sai kyamarar bidiyon CCTV ta nuna William yana yi wa jama'a fashi a cikin shagon. An sace motar William ne lokacin da shi ma yake cikin shago yake satar kaya. 'Yan sandan sun tsara William kuma ba a kammala bincike ba don gano inda aka kai motar ba. Sai dai 'yan sandan sun sanar da jama'a cigiya akan satar motar.
Duniyar mamaki.
Shirin Duniyar Mamaki na wannan makon, Asma'u Aminu Umar za ta labarto mana wani kifi mai fuskar mutum da yake korar mutane a kogi.
Wani kifi mai fuska irin ta mutum ya tada ƙura a shafukan sada zumunta na zamani bayan an wallafa bidiyon kifin wanda ke yawo a cikin ruwa a hankali kamar mutum ya duka, saboda yanayin fuskarsa. Kwanan nan ne aka samu rahoton fuskar wani kare da take kama da ta mutum. Karen mai suna Nori ya sa jama'a da dama na ta tafka muhawara a shafukan intanet, inda waɗansu ke zargin cewa ko an haɗa hoton da yayi kama da mutum ne. Daga bisani sai ga wani kifi da shi kuma yake rayuwarsa a cikin ruwa. Wannan kifin dai an same shi ne a wani kogin ƙasar China da yake ɗauke da wata fuska mai ban al'ajabi kamar ta mutane. Wani bako da ya ziyarci birnin Kunming a kudancin China ne ya ɗauki bidiyon kifin wanda ya riƙa baiwa jama'a tsoro saboda yadda yake nikaya a cikin kogin. Bakon ya wallafa shi ne a shafinsa na sada zumunta na Weibo da ƙasar China ke amfani da shi. Ana kallon kifin yana yawan tasowa saman ruwa da fuskarsa irin ta mutane. A fuskar kifin akwai alamar ɗigo da kamar idanun mutum da kuma wata alamar kamar zanen hanci da siffar baki irin ta mutane. A cikin bidiyon an ji muryar wata mata tana cewa wannan kifin yana da siffar mutum, yayin da waɗansu jama'a suke mai da martani akan sha'awar nikayar kifin. Wani kuma cewa yayi wannan abin tsoro ne. Sannan wani ya ƙara da cewa wa yake da ƙwarin gwiwar cin irin wannan kifin? Daga bisani wani ya wallafa bidiyon kifin a shafin Twitter na Unaflynet lokacin da yake motsi. Waɗansu dai na kallon kifin kamar ba mai rai ba, kamar labarin wani kifin shark da aka yi fim ɗinsa a shekarar 2014. Wannan shine karon farko da aka taɓa samun kifi mai fuska irin ta mutane. Asma Aminu Umar, Duniyar Mamaki.
Labulen shirin, domin kuwa lokacin da aka riga aka ɗiyo muna ya riga ya karato mu. Mun gare ku kuma da kuke bamu cewa tare da mu a kowane mako sai ku yanzu kam a madadin Bello MBD da muke gabatar da shirin tare da ita, sai ni da na gabatar a wannan makon, Zakariya M Tukur, ke cewa sai wani mako idan mai kowa mai komi ya kai mu.